Fuskoki masu albarka kamar yadda muke kyautata musu zato. Allah ka karɓi wannan kyakkyawan zaton daga gare mu. Duniya ta rikice, ya ku bayin Allah. Al'amura sun hautsi ne, tarbiyya ta lalace, ɗabi'u sun wargaje, yanayi mai kyau na halin ya kamata da sanin ya kamata ya ɗaiɗaice, rai ya zama ba a bakin komai ba, ɗan adam ya zama kamar kaza ko akuya. Yadda ake zuwa kwata a yanka kaji a ‘yan kaji, ko a je kwata a yanka awaki a ‘yan awaki, to yau haka aka dawo ana yanka ɗan adam. A wasu lokuta ma har a gasa namansa a ci. Al'amura sun kai makura, lamura sun wargaje, ba su da daɗin ji, ba su da daɗin gani, ba su da daɗin kallo, ba su da daɗin jin labari. Allah Maɗaukakin sarki da ke ya san mu kuma ya san haka za ta faru, shi ya halicce mu kuma shi ne ya tsara mana rayuwa, ya yi ta tsawatar mana game da kisan kai, game da ɗaukar jinin bawan Allah ko bayin Allah, game da ta'addanci da ƙetare iyaka, musamman akan jina ne. Masu ilimi na haƙiƙa da bayin Allah na gari sun gano cewa mafi yawancin fitintunu da masifu da muke ciki, waɗannan fitintunu da masifu da muke ciki suna samuwa ne sakamakon afkawa cikin mutuncin wasu da jinin wasu da dukiyar wasu da rayukan wasu. Wani Allah ne ke kishinsa idan ma al'ummar musulmi ba ta yi kishinsa ba. Wani Allah ne ke ɗaukar fansa a madadinsa idan ma al'ummar musulmi ba ta ɗauki fansan jininsa idan an zubar ba. Wani Allah ne ke faɗa a kansa, ke neman ramuwar gayya a kansa idan ma al'ummar musulmi ba ta ɗauki fansa a kansa ko ta nemi ramuwar gayya a kan shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana tsawa mai girma game da shiga da kuma keta alfarmar jinanan mutane. A farko dai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana, lalle subhanahu wa ta'ala ya ja hankalinmu game da zubar da jini da kuma kashe rai. Allah ya ce saboda haka ne muka rubuta akan Banu Isra'il cewa dukkanin wanda ya kashe wani ba tare da ya cancanci a kashe shi ba, to hukuncinsa kamar wanda ya kashe rai ne ga baki ɗaya. Da wanda ya kashe mutum ɗaya, da wanda ya kashe mutum 1000, da wanda ya kashe duniya kaf gaba ɗaya, a gurin Allah ɗaya suke. Duk wanda ya kashe rai ba tare da ta yi abin da zai cancanci kashe ta ba, to Allah zai ba ta hukuncin wanda ta kashe rai ga baki ɗaya. Yasa a musulunci da wanda ya caka wuƙa, da wanda ya bankara wanda aka caka wa wuƙa, da wanda ya riƙe hannun shi, da wanda ya riƙe ƙafafun shi, da wanda ya matsa wuyan shi, da wanda ya ce caka masa daidai ƙahon zuciya yadda zai mutu da wuri, shi bai ma zo gurin ba, yana daga nesa ya ba da umarni, da wanda ya caka, gaba ɗayansu an kama su kashe su ake gaba ɗaya, babu wanda ake bari. Saboda menene? Wannan aiki da suka yi, ko da ba su ne mubasharatan suka yi kisan ba, to hukuncin su hukuncin kisa ne gaba ɗaya a shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa Annabi da ya tashi ya ce alqatilu wal maqtul, dukkanin waɗanda suka yi faɗa, matuƙar ba ta'addanci aka faɗo wa wani gidansa aka kashe shi ba ba tare da ya sani ba, in dai faɗa ne ko na ƙabilanci, ko faɗa akan dukiya, ko faɗa akan wani abu na rayuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alqatilu wal maqtulu fin nari, da wanda ya kashe akan dukiya, Da wanda ya kisa akan kabilanci, da wanda shi ma yana ƙoƙarin ya kashe ɗan uwansa, shi ma yana ƙoƙari, to duk wanda ya nasara akan ɗan uwansa, in sun mutu ta jahannama za su tafi, in ji Annabi Muhammad. Sahabbai suka ce: "Hazal qatil, fama balul maqtul?" To wannan wanda ya kisa tabbasi dan wuta ne, domin Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shi a wuta. Amma abin tambaya, wanda aka kashe mai ya kai shi wuta, ya Rasulallah? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Li'annahu kana harisan ala qatl sahibihi." Domin shi ma da shi ya samu nasara, to da zai kashe dan uwansa ne. Amma mutumin da aka faɗo gidansa, mutumin da aka tare shi akan hanya, mutumin da aka shiga ƙauyensu, mutumin da aka buɗe wa motarsu wuta sun tafi fatauci, ko wani abu makamancin haka, ko ‘yan fashi suka tare su suka kashe su, to a ƙarƙashin wannan da zai yi niyyar ƙwatar kansa saboda an faɗo gidansa, ko an tare shi a mota, ko an shiga garinsu, ko wani abu ya faru makamancin haka, to shi idan ya kashe ya kashe banza, shi kuma in aka kashe shi ya yi shahada. Saboda hadisi ya tabbata, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani mutum ya shigo gidanka, ko ya tare ka akan hanya, ko ya tare motar ku, ko ya shigo ƙauyenku, ko ya nuna ma makami akan layi zai kwaci wayarka, ko zai kwaci wani abu naka, Annabi ya ce kar ka ba shi dukiyarka. Fala tu'tihi malaka, kar ka ba shi dukiyarka. Sai sahabbai suka ce, to idan ya nemi ya kwata da ƙarfi fa? Fa in qatalani, idan ya fito na fito da ni wajen ya ci mutunci na ko na iyalai na ko dukiyata? Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce faqatilhu, kai ma kai fito na fito da shi. Kaga anan tunda ba faɗa ne akan kabilanci ko faɗa ne akan abin da ya shafi abin duniya ba, ko faɗa ne akan abin da ya shafi ba gaira ba dalili ba, ba jihadi ne na musulunci ba, ba faɗa ne wanda yake da alaƙa da son duniya ba, faɗa ne wanda ya shafi kare rai, kare mutunci, kare addini. Sai Annabi Muhammadu ya ce ka yaƙe shi, kai fito na fito da wannan mutumin, kowane ne shi. Sai sahabbai suka sake cewa fa in qatalani, idan ya kashe ni fa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa anta shahidun, kayi shahada. Sai sahabbai suka sake cewa wa in qataltuhu, idan kuma na kashe shi fa? Faqala sallallahu alaihi wasallam dhahaba damuhu hadara, jininsa ya tafi a banza, ka kashe banza. In kana jin banza da ma'anar banza ta Hausa, to ka ɗauki wannan magana ta Annabi Muhammadu. To in ka kashe shi a garin ya zo ya kashe ka ba gaira ba dalili, to ka kashe banza, in ji Annabi Muhammadu. Yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya tahi yaban wasu bayin Allah na kirki, mutanen arziki, sai Allah ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, su ne waɗanda ba sa kiran wani Allah koma bayan Allah, ba sa bautawa wani, suna bautawa Allah shi kadai, ba sa haɗa shi da kowa cikin bauta. Wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Sai Allah ya ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kuma ba sa kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe ta in ba da gaskiya ba. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Sai Allah ya sake cewa wala yaznun, kuma ba sa zina. To waɗannan su ne bayan Allah, bayan kirki, yan arziki irin albarka. Allah ka saka mu a ciki ya Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yaf'al dhalika yalqa asama, wanda duk ya aikata waɗannan abubuwa guda uku da aka ambata a baya, ko dai ya kisan kai, ko ya zina, ko kuma ya ci dukiyar wani, ko ya keta alfarmar wani, Allah Maɗaukakin sarki sai ji wallahi sai na danna shi a wuta, sai na danna shi cikin bala'i, zai gamu da bala'in da bai taɓa tsammani ba. Me za a yi masa ya Allah? Allah ya ce yudha'af lahul azabu yawmal qiyama, za a ruɓanɓanya masa azaba a ranar tashin alkiyama, za a ruɓanɓanya masa mugunyar azaba a ranar tashin alkiyama.
Wa yakhludu fihi muhana, kuma zai shiga wata wannan wuta ya dawwama cikin wulakanci da kaskanci da tozarci da rahin tabbas, zai zauna a cikin wannan wuta ba shi da wata alƙibla mai kyau. Wannan shine abin da Allah ya faɗa game da wanda wato ya kashe wani ko ya ta'addanci akan wani. Yasa akwai azabobi kusan guda uku zuwa huɗu a cikin aya ɗaya da Allah ya tattala wa wanda ya kashe wani. Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan da ganganci. Ku duba ku ga yadda aka shiga gidan wannan bawan Allah da yake anguwar Ɗorayi a garin Kano, aka yanka matar shi, aka yanka ‘'ya'yansa guda shida da gangan da ganganci. To ga aya, Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe wani mumini da gangan da ganganci, ba wani abu da ya masa. Yanzu don Allah, idan ma matan nan akwai rigima tsakaninku da ita, menene rigimar da ke tsakaninku da yara 'yan shekara 4? Me yaro ɗan shekara 6 ya maka? Me ɗan shekara 8 ya maka? Me ɗan shekara 5 ya maka? Kai, me jinjirin da ka tsoma a rijiya ya maka? Jinjiri ka danna shi a rijiya, ka kashe uwar shi, ka kashe yayun shi, shi ma bai tsira ba, yana inya inya, ka ɗauke shi ka wulla shi a rijiya. Idan uwarsu akwai rigima tsakaninku, kamar yadda ake kawowa ruwayoyi, a ce maganar gado ce, a ce maganar kaza ce, a ce maganar kaza ce, ko ma menene, idan ita ta ma laifi ko kuma ba ku samu jituwa ba, menene dalilin da zai sa ‘ya'yanta da ba su san rigimar da ke tsakaninku ba za ka sa wuƙa ka yanka su? Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan da ganganci, ba abin da ya masa, haka sidda, ba siɗi ba saɗaɗa, ba abin da ya ma. Allah ya ce to na farko, fa jaza'uhu jahannama khalidan fiha, sakamakon sa wutar jahannama zai dawwama a cikinta. Kai kwa ka san wace ce wutar jahannama? Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jaza'an wifaqa innahum la kanu la yarjuna hisaba. Wannan ita ce wutar jahannama. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Tana da ƙofofi guda bakwai, kowace ƙofa ruwan bala'i ne a cikinta, kowace ƙofa masifa ce a cikinta. Wutar jahannama uqida alaiha arba'atu ko alfu sanatin, an hura wutar jahannama tsawon shekara 1000, tun tana wuta kamar yadda muka ganta nan, sai da ta jawo ta yi kore, ta yi jawur, ta yi kore shar kamar bakin wutar da ake yin walda saboda bala'in huruwa. Aka zo aka gaya wa Allah, Allah ya ce mala'ika ya je sake leƙawa ya gaya take. Mala'ika ya leƙa ya ce ya Allah, ta huru. Ya ce wani launi ne da ita? Ya ce launin kaza. Ya ce a je a ƙara hurawa, ba ta huru ba. Thumma uqida alaiha alfusana, aka sake hura wutar jahannama jama'a tsawon shekara 1000, hatta marrat ko hatta biyaddat, sanda ta yi fari sal kamar wannan fitilar, fari kal saboda tsabar bala'in zafi, ta canja daga wancan launi ta dawo launin fari. Aka zo aka gaya wa Allah, Allah ya ce mala'ika ya je leƙa, ya je leƙa, ya dawo ba Allah labari. Ba dan Allah bai sani ba, sai dan cikar mulki da isa irin na Ubangiji. Ya ce ya take? Ya ce ta yi fari sal saboda bala'in zafi. Allah ya ce bata huru ba, a koma a sake hura ta. Aka sake zuwa aka hura wutar jahannama, aka balbala ta hatta swaddat. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce sanda ta yi baki kirin, ta yi baki wuluk, ta yi baki sidik, fa hiya sauda'a muslima.
Annabi ya ce tana nan baƙiƙirin, duhu a cikinta kamar bala'i. Bala'in ce ma. Aka zo aka gaya wa Allah, Allah ya ce a je a leƙa ya take. Aka je aka leƙa, aka zo aka ce Allah ta yi baƙiƙirin, ba ka ganin komai, duhu mai kauri. Allah ya ce to marmaza ku rufe min ita kar ta sanyi. Aka yi marmaza aka je aka rufe wutar jahannama bam, aka ɓamɓame ta, aka kulle ta, aka saka mala'iku a bakinta suna gadi kar ma wani ya zo ya ɗan bata wata ƙofa ta huce kafin zuwan mutanen banza da tsinannu. Wannan fa ita ce wutar jahannaman da Allah ya ce fa jaza'uhu jahannama khalidan fiha. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi. Malamai suka ce duk wanda Allah ya riga ya fushi da shi to baya dawowa yarda da shi kuma, domin ka'idar Ubangiji idan ya riga ya wuce to bai dawowa baya. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce izastaqbaltu min amri mastadbartu, in na riga na gaba to bana juyowa baya, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan haka in Allah ya riga ya yi fushi da bawa to ya shiga uku. Karka yadda Allah ya fushi da kai. To daga cikin abin da ke sa Allah ya fushi da bawa akwai kisan ran da babu gaira babu dalili. Abu na huɗu, wa a'adda lahu azaban azima, Allah madaukakin sarki ya masa tanadin azaba wacce take mai bala'in girma. Ya ku bayin Allah, azaba mai girman masifa, mai tashin hankali. Amma haka kawai mutum ya je ya samu gidan mutane ya haura da ranar Allah ya yanka gaba ɗaya mutanen gidan. Wannan irin duniya muke ciki ya ku al'umma? Wannan irin rayuwa muke ciki? Wannan irin makoma muke nema a gurin Allah tare da irin wannan ta'addanci? Najeriya ta zama kwatar mutane wajen yankawa da gasawa da soyawa da ɗaiɗaitar da rayukan bayi. Wannan yaron fa da ake zargin cewa shi yayi wannan kisan, kamar yadda yaran jami'an tsaro yake cewa ko da mutum ya yi confessing cewa shi ya aikata, ba a cewa ya yi har sai an je kotu an tabbatar masa da laifinsa ya karɓa, sannan an yanke masa hukunci. To mu je da yaran nasu wanda ake zargi tare da cewa ya yi ikirari. Kafin nan a wata anguwa Tudun Yola ya kashe kanwar wannan matar fa. Haka ya je su ma ya yanka su, su biyu, da ita da wata baiwar Allah. Sannan ya zo ya sake kashe waɗannan mutum bakwai har da uwarsu. Kuma wannan ɓarnar har kullum muna faɗa, wallahi ba za ta tsaya ba in ba an fara ɗaukar matakai akan waɗanda suke aikata wannan baɗalar ba. Kashe-kashe nawa ne aka yi a ƙasar nan? Wasu ma saboda tsabar rainin hankali wai ana magana cewa za a yafe musu. Ina kuke da Maryam Sanda wanda ta fincike gaban mijinta, ta sa abu mai kaifi ta yanke shi sanda ya mutu? Aka je kotu aka yanke wa wannan baiwar Allah hukuncin kisa. Kwanan nan wai a ruguntsumin wanda shugaban ƙasa ya yafe wai har da ita. Sanda aka yi ca aka ce ai mantawa aka yi, ba ita ake nufi ba. Oh, so oh, an ji kunya, billahi allazi la ilaha illa huwa. So oh, an ji kunya. Ina kuke da wannan matar? Ina kuke da malamin makaranta, malamin Hanifa, yarinya yar firamare, ita ma a garin Kano, malaminta wanda ta yadda da shi tana uncle, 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 amma uncle ya ɗauki yarinyar nan ya ɗura ta a buhu ya je ya yi mata gunduwa gunduwa. Ni na rasa me mutane suke nema a duniya da zai sa su dinga aikata irin wannan ta'addanci jama'a. Gunduwa gunduwa haka aka samu ya binne ta a wani guri, aka je aka sa ya tono ta ya mata gunduwa gunduwa yadda ake daddatsa ice fish, haka ya daddatsa yarinyar nan. Shi ma har yau an ce an yanke masa hukuncin kisa, ko ana kotu ko ana waye, har yau babu abin da ya faru.
Haddis bila haraj, ga sunan rututu burjik. Kwanakin baya, kwanakin baya, ba a je ko ina ba, wata mata a kicin ta burma wa mijinta wuka akan rikicin ashana, akan rikicin ashana. Ta fusata, ta juyo kansa da wuka, ta burma masa a ƙahon zuciyarsa. Haka wannan mutum ana ji ana gani ya shure ya mutu, ba abin da aka yi. Abin da zai baka mamaki, ga abubuwa nan da yawa waɗanda ake samu wanda mata suke kashe mazajensu, suke cin kwalar mazajensu, suke tozarta mazajen, suke cin mutuncinsu. Amma kullum da ke Bayahude mutumin banza ne, sai ka yana magana gender violence, gender wace ce, ana cin mutuncin mata, ana wane ne, ana wane ne. Amma an manta da irin taɓar gazar da su matan suke yi, da kisa da suke yi babu gaira babu dalili. Satin da ya wuce akwai ɗan uwa Malam Ali Ibrahim, malaminmu Malam Ali Ibrahim, Allah ya saka masa da alkhairi ya ƙara masa lafiya. Ɗansa Abdul Aziz, rigima ta haɗa su da yaron shagonsa. Ko menene rigimar da ta haɗa ku? Yanzu kai kai asara ko shi da kai asara ransa? Ya ɗauki almakashi ya caka wa yaron nan, ana ji ana gani, a gaban uwarshi rigimar ta tashi. Haka ya zara almakashi ya soka wa yaron nan, yaron nan ya mutu. Haka mutane suke ta aikata kisan kai, ba a ɗaukar mataki a kansu, ba a hukunta su. Kuma na rantse da Allah kisan ba zai tsaya ba. Ban manta da 'yan kalare da 'yan sara suka da suke bi anguwa anguwa su kashe na kashewa, su sassara na sassarawa, su wargaza dukiyar da suka ga dama su yi gaba. Manta da waɗannan, wannan kan dama ya zama ruwan dare gama duniya. Me muke nema? Me za mu samu don mun kashe wani? Menene amfanin dukiya yayin da ta zo maka? Kuma duk abin nan wai mutane suna yi ne don su samu nutsuwa, don su samu wani abin da za su more. Yanzu idan ya tabbata labarin da ake faɗa cewa gado ne ya haɗa su, maganar gado ne ta haɗa wannan yaron Umar da ake kira da ya kashe waɗannan a Kundila, dan Allah idan maganar nan ta tabbata yanzu, dan Allah dan an bashi gadon ya zai da shi? Ta ya zuciyar musulmi za ta kwanta lafiya alhalin ya yi asarar rayukan wasu? Kuma a ƙa'ida malamai suka ce mu'adilul mahdhuri qabla anihi qad ba'a bil khusrani ma'a hirmanihi. Nasiru Sa'adi a cikin Alqawaidul Fiqhiyya nasa ya ce duk mutumin da ya gaggauto wa kansa abin da ya halatta masa kafin ya gaggauto wa kansa, to ya zo da abin taɓewa, kuma za a ɗau mataki a kansa, kuma sannan ba za a bashi abin ba. Sai suka kawo misali ƙarƙashin wannan ƙa'ida. Ƙa'ida, idan babanka ya rasu za ka iya cin dukiyarsa. Haka Allah ya tsara, haka Allah Maɗaukakin sarki ya zartar a cikin Alƙur'ani: yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayayn, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya muku wasiya game da ‘'ya'yanku, kowanne namiji yana da rabon mace biyu. Ƙa'ida, in babanka ya mutu zaka ci gadonsa, sai dai in ba ku addini ɗaya. In kai ba musulmi bane, nan kan an haramta maka cin gado. Haka idan kai ba musulmi bane, baban kai ka rasu, babanka an haramta masa cin gadonka. To sai mutum ya kashe baban dan ya gaggawar cin gado. To malamai suka ce na farko za a kashe shi, na biyu kuma ba za a bashi gadon ba. Shine mu'adilul mahdhuri qabla anihi qad ba'a bil khusrani ma'a hirmanihi. Wasu malamai suna gara wata ka'ida ko wata magana akan wannan. Akwai abin da ake saka ƙarƙashin wannan ka'idar, ba darasin usulul fiqh muke yi ba, amma dai suna saka wani ya tabbata a saka, wani kuma bai tabbata ba. Hadisai sun nuna cewa ba za a yi wannan ka'ida, ba za ta yi aiki akai ba. Misali, mutum yana neman mace zai aure ta, inda ya yi haƙuri, iyayenta suka yadda, fankihuhunna bi idni ahlihinna, to za a aura masa ita, ya ba da sadaki, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, shaidu da waliyai su tabbatar da matarsa ce. To sai ya gagara, sai ya zina da ita. Kun ga ya gaggauto wa kansa abin da da ya yi haƙuri halal ne a gare shi. To anan wasu malamai su ma suka ce ba za a aura masa ita ba, amma wannan ka'idar, maganar gaskiya, suka ce ba za ta garu akan wannan ba, ko wannan magana ba za ta garu akan wannan ka'idar ba, amma wasu malamai suna saka ta. To yanzu wannan yaron da ya wannan kisan, idan misali gado ne tsakaninsu, in ya tabbata, to a musulunci na farko za a kashe shi yadda ya kashe waɗannan bayin Allah. Na biyu, ba za a ba shi gadon ba, saboda ya gaggauto wa kansa abin da aka haramta mishi, wanda da ya yi haƙuri zai samu halaccin abin da amfani da abin, amma ya gagara, don haka za a haramta masa kuma za a kashe shi. Wannan ƙa'idojin da ana bin su, waɗannan darussa da ana bin su, waɗannan dokoki na addinin Allah da ana aiki da su, na rantse da Allah da an daina kisan kai a duniya gaba ɗaya. Amma ina yasa Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Walakum fil qisasi hayatun, akwai rayuwa game da ku, akwai rayuwa gare ku, fil qisasi, a cikin qisasi. Ma ma'ana qisas? Wanda ya kashe a kashe, wanda ya sare hannu a sare, wanda ya cire ido a cire, wanda ya cire kafa a cire masa. Allah ya ce to kuna da rayuwa a cikin haka. Sai malamai suka ce abin mamaki, idan mutum ya kashe sai aka kashe shi, shin kisa ƙaruwa ya ko raguwa yayi? A zahirin abun kisan ƙaruwa yayi, amma kuma sai Allah ya ce akwai rayuwa game da haka. Sai suka ce to me Allah yake nufi? Suka ce abin da Allah ke nufi shine in dai za a dinga hukunta wanda suka yi kisa ana kashe su, to za a daina kisa, jama'a za su rayu ko ba za su rayu ba? Za su rayu lafiya ba matsala, saboda an daina kisa. Wallahi akwai wanda ya ce min da kunnensa ya ji wasu 'yan sara suka ko 'yan kalara ko 'yan kaza sun shiga wata anguwa suna faskara mutane, suna cewa aikin banza, wallahi wallahi saran itacen anguwarmu ya fi mana sauƙi akan sara, saboda mun sara kuma ba abin da za a yi. Suna faɗa, suna kwarmatawa da ƙarfi, suna sara mutane. Kuma wallahi da kowane commissioner of police, da kowane gwamna, da kowane jami'in tsaro, da kowane shugaban ƙasa, gwargwadon yadda hukuncin nan ya biyo ta hannunka, duk CC condemn ɗin da suke cikin prison wanda an yanke musu hukuncin kisa ba ku kashe su ba, sun kashe wasu, na rantse da Allah gobe sai kun ɗauki zunubin waɗannan mutanen da aka yanke musu hukuncin kisa ba ku kashe su ba. Liyahmilu awzarahum, za ku ɗauki zunubinsu tab kamilatan ila yawmil qiyama, wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmi, da kuma waɗanda suke ɓatarwa ba tare da ilimi ba. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, Allah ya ce wallahi sai kun ɗauki zunubin su cikakke a ranar tashin alƙiyama. Ba su ba, wa min awzari alladhina yudillunahum, haka kuma zunubin waɗanda suke ɓatar da su shi ma sai kun ɗauka. Don haka da gwamnan Kano, da gwamnan Katsina, da gwamnan Kaduna, da gwamnan Gombe, da gwamnan Naija, da gwamnan Adamawa, da gwamnan Maiduguri, da gwamnan Taraba, da gwamnan Yobe, da gwamnan duk gaba ɗaya jihohinmu na arewa, ku sani wallahi duk wanda suka yi kisa aka zo aka hukunta su ko aka kama su ko aka tabbatar da cewa sun yi kisa, sai ba ku hukunta kisan ba, yanzu suna nan. Idan za ka tafi prison nan na Gombe, ko ka tafi na Bauchi, ko ka tafi na Kano, ko ka tafi na Kaduna, ka ce a fito ma da waɗanda sun yi kisa ya tabbata an zartar da hukunci, sun yi confessing, sun ambata da bakinsu, a fito ma da su. Na rantse da Allah in na ce maka sun ɗauki ɗaya bisa ukun 'yan prison ɗin ba za ka yi mamaki ba. Amma suna nan ba wanda aka taɓa. A wasu lokuta daga baya a shashantar da maganar, a manta da ita. Wasu ma idan ta zo da tsautsayi a fitar da su. Mafi ƙarancin fa abin da ake akan wanda suka yi kisan kai a Najeriya shine a yi wa mutum ɗaurin rai da rai, ko kuma a bar shi a matsayin dameji, an yanke mar hukuncin kisa ba a kashe shi ba ko ba a fitar da shi, shine fa mafi tsananin hukuncin da ake. Wanda da za a dinga fitowa ana hukunta mutanen nan, na rantse da Allah babu in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjuna.
Idan kuna jin raɗaɗi suna kashe ku, suna sara ku, yo ai shi ma ba itace bane, shi ma jikinsa ai ba na ice bane. Idan an sara shi yana ji, in an harbe shi yana ji. Duk abin da yake maka kake jin zafi, in aka yi masa ihu zai kwaɗa wallahi. Ai shi ma ba jarumi bane, jarumin ƙarya ne, jarumtar banza ce ta riƙe makami. Amma wallahi da za a hukunta shi daidai da abin da ya yi, wallahi sai ya fika abin tausayi akan kai da ya sara. To wannan yana daga cikin matsalar da yau muka tsinci kanmu a ciki. Ƙasa ta zama abin da ta zama, rayukan mutane a banza. Duk wata hanya da ya kamata a kawo domin daƙile wata ɓarna da wani kisa, yau al'ummarmu da shugabanninmu sun toshe wannan hanyar, sun hana ta gudana. A nan satin da ya wuce na yi magana game da matsalar tsaro a ƙasar nan, yadda take ƙara dagwalgwalewa. Har kullum ba za mu daina wannan maganar ba, cewa mu ba mu ce kar a yaƙi 'yan ta'adda ba idan an shirya yaƙarsu, kuma idan akwai kayan yaƙarsu. To amma na farko, from all indications yana nuna cewa ba a shirya yaƙi da mutanen nan ba, kuma ba za a iya ba. Babu attempting ɗin da ba a yi ba, amma abin yaƙi. Sai muka ce to a dawo a zo a zauna da mutanen nan, su daina kashe bayin Allah, su daina kama bayin Allah, su daina kaza, su daina kaza. Tun daga lokacin da aka fara wannan abun, wallahi sallahi sanda ke saka ya ragu a ƙasar nan. Akwai lokutan da an share wasu lokuta baka ji an kashe ba, baka ji an kama wasu ba, baka ji an yi kaza ba. An ɗauki tsawon lokaci. Saboda me? Saboda ana magana da wasu daga cikin su cewa su ji tsoron Allah su daina wannan abu, su ji tsoron Allah su daina. Kuma da yawancinsu suna mutunta maganganun malamai, suna mutunta maganganun masu karantarwa, suna mutunta maganganun waɗanda suke umarni da adalci a cikin mutane. To amma ina da abu ya tafi, tafiya ce tafiya, aka zo aka ce duk ba iya ba. Su ma masu cewa ai sulhun yan ta'adda ne, su ma yan goyon bayan yan abu na ɗin suke yi, kaza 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 kaza. Sai gashi yanzu abin yana nema ya sake jikewa sama da yadda ya jika a baya. Sun dawo da ƙarfinsu, su sace 'yan mata a guri kaza, su ɗeba mutane a guri kaza, su yanka mutane kaza, su harba mutane kaza. Ya kai har gudun hijira ake daga ƙasar nan ana shiga ƙasashen waje. Yanzu gashi nan Kaduna ne tana daga cikin babban misalin da muke bugawa game da sulhun da aka yi da mutanen nan. Jihar Kaduna tana daga cikin babban misali, saboda gwamna Uba Sani ya ba da dama a shiga a tattauna da mutanen nan su daina kashe bayin Allah. Kuma Kaduna ta dawo ta zauna lafiya, hanyar Birnin Gwari ta zauna lafiya, Birnin Gwari ya zauna lafiya, an samu tsaro, abubuwa sun ragu. Wallahi tallahi jami'an tsaro, ina da bidiyon da hira da aka yi da manya-manyan tsaro na jihar Kaduna da ma na ƙasa gaba ɗaya, cewa sanda tsaro ya kai matakin 0% a jihar Kaduna. Ma'ana akwai watan da tun da ya kama har ya ƙare, ko watannin da sun da suka kama har suka ƙare, babu wani abu da ya faru na harkar rahin tsaro a Kaduna saboda maslahar da aka samar. To amma yanzu sakamakon waɗannan surutan da wasu manyan jami'an tsaro suke yi cewa mu ba mu yadda ba, mu fafatawa za a yi, kuma sai ku yi ta kwarmato, amma kuna ofis AC yana dukan ku saboda munafurci. Ku fita ku je ku yaƙe su mana, ai ba wanda ya hana ku fita. Amma kai kana AC babba kana cewa ku ba ku yadda ba, ba za ku yi sulhu da su ba, kuma sannan ka gagara ɗaukar matakin da ya dace. Yanzu ga nan Kaduna tana nema ta ƙara rikicewa. Kwanan nan in banda kashe-kashe da sace-sacen mutane ba abin da yake faruwa. Ko sati bai yi ba, a nan wajen Saudan Kaduna aka je aka kama mutum 170 da wani abu, kuma an shiga jeji da su. To shikenan, za mu tatar da mu je mu. Waɗanda suke cewa ba za a yi sulhu ba, to sai ku je ku karɓo su ba tare da ainihin wato sulhu ba, ta hanyar jefa bama da yaƙi. Tunda kun ce tattaunawa domin a samar da maslaha baya amfani, to bismillah, ku je ku karɓo su. Mu abin da muke cewa, ko me za a yi, maslahar a bar mutane su rayu ta fi mana maslahar kashe su. Maslahar a ba da kuɗi, in ma kuɗin ne ta kama don a salwan abin nan ainihin wato kubutar da rayukar wasu, wallahi ya fi alheri sama da aje a kashe kuɗin a banza, su kuma waɗancan a sake kashe su. Wannan ita ce fahimtar mu. Ba laifi bane kai fahimtar ka, ba zan iya hana ka fahimtar ka ba, amma ni ma kar ka hana ni tawa.
Tunda ai ni ma ɗan Najeriya ne, ba daga saman bakwai aka jeho ni ba, ina da 'yanci. Mutum 170 da wani abu suna hannunsu. Abin da zai baka mamaki, wannan matsalar sanda manyan tsaron nan suka nemi su toshe ta, ka kalli hirar da aka yi da Uba Sani, gwamnan Kaduna, da BBC ta yi da shi, Madina Ɗahiru Mai Shanu ta yi hira da shi, ka je ka saurari hira. Ita kanta ta bada labari, ta ce shiga garin ma ta ɗauko rahoto sanda aka yi mata barazana, wai ana nema sai an ɓoye wannan abun. Ba zai ɓuya ba, ya riga ya faru. Kuma an ce muku ga hanyoyi da za a bi a sassauta. Talakawa aka kashewa, bayan Allah ake kashewa, saboda ba 'ya'yanku ba ne yasa kuka ce ba ku yadda ba. Kuma abin da zai baka mamaki, sai an kama wasu 'ya'yan manya ko wasu matan manya ko iyayen manya, sai kaga su ɗin da kansu kuma suna kiran kwamitin sulhun, suna cewa ya za a yi a san yadda za a yi a karɓo waɗannan bayan Allah. Munafukan banza kawai. Idan 'ya'yan talakawa ne, a je a kashe su, amma idan 'ya'yanku ne ko 'yan uwanku ne, ku nemi yadda za a yi a karɓo su ta hanyar sulhu, amma ba ku yadda a yi sulhu a daina kashe sauran bayan Allah ba. Akwai SSD na wata jiha da aka kama mahaifiyar shi, wallahi tallahi tana daga cikin jihohin da suka cewa su ba su yadda ba, amma ta wannan hanyar aka je aka karɓo ta, ta wannan hanyar kuma aka saki bayan Allah da yawa. Da bakinsa yake cewa zai je ya gaya wa gwamnan wannan jiha, in dai ba zai yadda ya goyi bayan a je a tattauna da mutanen nan a daina kashe bayan Allah ba, to zai bar musu gwamnati. Ba sai na kama suna ba, ya sani ai. Mu ji tsoron Allah jama'a, rayukan mutane suna salwanta, a dinga hukunta wanda suka yi ba daidai ba. Mutum ya kashe mutum bakwai, amma har yanzu yana numfashi. In banda al'umman Najeriya tana da haƙuri, kuma muna so wannan haƙurin a ci gaba da yinsa, domin na rantse da Allah yana da amfani ko a duniya ko a lahira, ko a duniya da lahira gaba ɗaya. Ai Allah maɗaukakin sarki cewa yi wa man qutila mazluman, wanda duk aka kashe shi a halin an zalunce shi, Allah ya ce faqad ja'alna liwalihi sultana, mun ba wa majibinta jininsa dama. Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo a cikin littafinsa Awdahul Bayani fi Ta'awili Ayil Qur'ani, da ya zo kan wannan kalma faqad ja'alna liwalihi sultana, mun bawa majibintan jininsa dama, sai professor ya sa a cikin bracket ya ce na ramako, ma'ana mun ba su dama su rama. Faqad ja'alna liwalihi sultana, ka je ka karanta shi, ka ɗauki tafsirin na Hausa wanda zai baka ma'ana ka gane me fasara ayar. Sai Allah ya sake cewa wala yusrif fil qatl, amma fa idan ya zo rama kisan, kar ya wuce gona da iri wajen ramakon. Kar an kashe ma ɗaya ka kashe biyar ko ka kashe 10. Ka je malamai su ma bayani game da wannan aya. Duk waɗannan bayanan akwai su, amma malamai kullum aikin su su ce wa jama'a su yi haƙuri, amma ku shugabanni da ke azzalumai ne ku, ba kwa ɗaukar mataki wajen ku keɓo rayukan bayin Allah. In an ba ku shawara ba za ku ɗauka ba. Sun yi ƙoƙarin su ɓoye wannan maganar, amma ba ta ɓuya ba. To muna zan mun zuba ido, shin za mu gani yadda wane ke cewa mu da fafatawa za a hana wannan abun, ba za a sa maganar sulhu ba. To za mu je mu gani ba ma ba zai je ya jefa ya halaka mutum 170 da wani abu ɗin nan, ko kuma a'a za a bi hanya ta dialogue, tattaunawa wajen a karɓo su a dawo da su. Muna nan mun zuba ido. Fantaziru inna ma'akum muntazirina, ku saurara, mu ma muna tare da ku, muna cikin masu saurarawa. Yana da kyau idan an ba da shawara a dinga kallon shawarwarin nan. Ai kun san 'yan ta'addan, kun san suwaye 'yan ta'adda. Yo akwai abin da muke ne a duniya na wanda ba ku san muna yi ba? Akwai wata hulɗa da muke da wasu mutane wanda ba ku sani ba? Na rantse da Allah, in ma baka sani ba ka sani, kowaye ne kai a Najeriya, a tafin hannun waɗannan mutanen kuke. Duk wayar da kai tana gurin su, duk maganar da kake yi tana gurin su. Mun san haka wallahi. Ai kun san suwaye 'yan ta'adda, kun san suwaye mutanen banza, kun san kuma suwaye masu baku shawara ta gaskiya, masu faɗa muku ga yadda za a yi a gyara al'amura, duk kun san su. To amma tamu ne take zafi idan mun ce an yi ba daidai ba. In an ce abu kaza ba daidai ba ne, zalunci ne, sai a ce mun yi zafi. To qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamuna.
Wutar jahannama ta fi magana da muke yi zafi. Amma dai ba za mu zuba ido jinanan mutane na tafiya a banza ba, kuma sannan ba za mu daina yaba wanda suke ta ƙoƙari ba, wanda suke kawo gudunmawa, wanda suka yadda a samar da maslaha a cikin al'umma ba. Ko shakka babu, wanda ya zo ya samu mata da miji suna faɗa ya ce a zauna a yi sulhu, ku fahimci juna, ku ci gaba da zama, ya fi alkhairi sama da wanda ya zo ya ce kai gaura mata mari, za ta raina ka, ke rama, sai a rincaɓe, shikenan daga ƙarshe ya ce ya sake ta. Dan Allah, wa ya fi zama alkhairi tsakanin na farko da na biyu? Wannan misalin, in dai kai ba daƙiƙi ba ne, in dai kai ba daƙiƙi ba ne, ka san me nake nufi da wannan magana. Da wanda ya zo gurin mata da miji suna faɗa, suna faɗa, ya ce ku ji tsoron Allah mu zauna, kai me yasa kake wanta kaza, ke me yasa kike wana kaza, to ke ki daina kaza, kai kuma ka ji tsoron Allah ka riƙe mutuncin matarka. Ta yi ajiyar zuciya, ta yi numfashi, ta ce ta gode, wane ka yi haƙuri, zan gyara, to ki yi haƙuri, ba zan sake ba ni ma. Da wanda ya zo ya ce gaura mata mari, za ta raina ka ne, kana namiji, arrijalu qawwamuna 'ala nisa, ya jawo aya ya ce gaura mata mari, mare ta, shashashar banza, shashashar wofi. Suka sake rincaɓewa, ƙarshen ta aure ya mutu. Gaya min billahi alaikum ayyuhal uqala, wane ne ya kawo maslaha a cikin wannan auren? Wanne ne na farkon ko na biyu? Mu ji tsoron Allah, mu san cewa wallahi Allah sai ya tambaye mu game da wannan al'ummar, tun daga mu da muke karantarwa har ku da kuke shugabanci a cikin mu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka kuɓutar da rayukanmu da lafiyarmu da imaninmu ya Allah. Ya Allah, duk abin da muke nema a gurinka na alkhairi Allah ka ba mu. Abin da muke neman tsari daga gurinka na sharri Allah ka tsare mu. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Ya Allah, muna roƙonka alherin duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka alherin duniya da lahira ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa Allah ka zauna mana da ita lafiya. Allah ka yaye mana masifu da ke cikinta. Allah ka kawo mana sauƙi a cikinta. Allah ka kawo mana maslaha a cikinta. Ya Allah, duk abin da ke bin mu na sharri da masifa da tashin hankali da matsala, Allah ka yi mana maganin sa ya Allah. Ya Allah, wanda suka ɗaura ɗamarar salwantar da jinin bayin Allah dare da rana, babu gudu ba ja da baya, ya Allah ka san inda suke, ka san makomarsu, ka san maɓoyarsu, Allah ka yi mana maganinsu ya Allah. Ya Allah, waɗanda suke ƙoƙarin ba da maslaha da gyara a cikin al'umma, waɗanda suke ƙoƙarin kawo sauƙi a cikin mutane, ya Allah muna roƙonka ka taimake su duniyarsu da lahirarsu ya Allah. Ka biya musu buƙatunsu ya Allah. Ka yaye musu matsalolinsu ya Allah. Ka sa albarka a rayuwarsu ya Allah. Ka ji kan iyayensu ya Allah. Ka ji kan magabatanmu gabaki ɗaya ya Allah. Allah ka yi wa iyayenmu gafara, ka yi musu rahama, ka haɗa mu da su a aljanna ya Allah. Abin da muke nema na alkhairi Allah ka ba mu, wanda muke neman tsari na sharri Allah ka tsare mu. Allah maɗaukakin sarki ka samu yi lafiya mu gama lafiya. Hadha huwa ma indi billahi tawfiqi, fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allah.